Tashar Kundin Shahara.
Ba Najeriya ba ce, amma mun ji akan wani mutum ɗaya da aka kashe ka fito ka yi magana. Mu duk rana muna binne mutum daga 20 zuwa 30 zuwa 40. Kowace rana aka tashi, mazaje ba sa iya bacci a cikin gidansu. Mata za a zo a ɗauke su, ana musu fyaɗe. Baba, ko ba ka da iyaye, baba, kana da mata, kana da 'ya'ya, baba. Yau idan 'ya'yanka ake yi haka, baba, me za ka yi? Baba, yau in 'ya'yanka ne mu ya za ka yi, baba?
Mutane za ka iya, kuma yanzu mun ce ba za ka iya ba. What democratic dividend do you have on the ground, Buhari? Baka da any, baka da shi. You don't have any democratic dividend a ƙasa, wallahi baka da shi. Baka wanda wani abu a ƙasa wanda za ka ce gashi na demokradiyya ka yi wa mutane. What democratic dividend do you have on the ground da za ka riƙa zarewa mutane ido su ji tsoronka? Ba ma tsoronka. Ba ka yi ba, ba za ka iya ba. Ce wannan. Ka saki Nastura, ka sake shi. Saboda ya gaya muku, ya ce da ku 'yan arewa suna cikin wahala, ya kamata a gyara al'amarin arewa. Shi ne za ka sa a kama shi? Wannan ba demokradiyya ba ne, baka ma san me demokradiyya ba. Me Jonathan ya maka da ka sa aka fito aka yi masa zanga-zanga? Me Jonathan ya maka? Problem ɗin arewa kuma dole a gaya maka, arewa tana cikin problem. Mu ka saka muka mutane za ka iya, kuma yanzu mun ce ba za ka iya ba. What democratic dividend do you have on the ground, Buhari? Baka da any, baka da shi. You don't have any democratic dividend a ƙasa, wallahi baka da shi. Baka wanda wani abu a ƙasa wanda za ka ce gashi na demokradiyya ka yi wa mutane. What democratic dividend do you have on the ground da za ka riƙa zarewa mutane ido su ji tsoronka? Ba ma tsoronka. Ba ka yi ba, ba za ka iya ba. Ka kauce wanda za su iya su yi. Ka ba wasu Atikun, ka ba su waje su su zo su yi tun da za su iya. Su Rochas Okorocha, mu a haɗa da Inyamuran da Yarabawan da Hausawan, a zo a haɗu wanda za a iya a yi, amma ba za a yi ka ba, ba a yin ka, Buhari, ba ma yin ka. Free Nastura. Duk mutumin da ya san a rayuwa, duk wanda ya san a rayuwa, sama da shekara 20 nake wahalar Buhari, nake faɗi tashi a kan Buhari, ba don wani abu kake samu ba, saboda ra'ayinka da yin Buhari. Amma sama da shekara 20 tun da ƙuruciya, yanzu gashi har mun zo za mu tsufa akan harkar Buhari, amma ba abin da muka ƙaru da shi sai baƙin ciki, sai baƙin ciki muka ƙare da shi. Amma babu komai. Kuma Nastura ba cewa ya ai wani mugun abu ko ai wani tashin hankali ba, magana ce ta ya saurari mutane, bai saurari mutane ba, aka ce a zo ai abin da yake na lumana don a saurari mutane. Amma idan ana ganin yin haka da cin mutuncin mutane shine zai kawo daidai, to shikenan. Mu dai Allah ya sani mun yi dan Allah, kuma ba za mu ci mutuncin shugaban ƙasa ba, ba za mu zage shi ba, ba za mu yi masa rashin kunya ba. Amma dai ya kamata a duba a san me ya kamata a yi a ƙasar, saboda abin ya riga ya kai bango.
Wakilin Musa na Malumfashi ya tabbatar da wasu mahara sun kashe Alhaji Muhammad Dikko Usman Mazoji, inda ya ziyarci gidan marigayin, ga kuma abin da iyalinsa ke cewa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati wa alifni khairan minha. Allah ya yi ma sarkin Hilani rasuwa. Dikko Usman Mazoji kenan. Sun shigo misalin ƙarfe 12 da minti 15 zuwa 20. Sun bugi ƙofa da ƙarfi da bindiga suka buge ta, saboda bugu guda suka hide ni muka hangi haske. Saboda ba mu bacci ba, bai yi minti 15 ba da dawowa daga Musawa. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maryama, yau ta mu ta ƙare. Kahin ya duro daga bisa gado, yana durowa suna shigowa, kwanta dan ubanka. Kahin ma ya kai ƙasa suka dinga sakan mai bindiga, sai da suka sake ta su takwas, sannan kuma suka bi shi da gatari suka sara mai ga wuya, sannan kuma suka sare mai hannu, duk sun ratattake mashi hannu. Gwamnati ta taimaka mu. Ya ake so wai al'ummar musulmi ta yi yankin 'Yan Tumaki da inda aka kashe hakimi, gashi abu har ya gangaro kuma har cikin Mazoji an zo an kashe mu miji, ƴaƴa 22 gare mu, mu mata mu uku. Shin wai wa aka ban mu? Gwamnati tana ji tana gani a dinga kashe mu mazaje, ta da abin da za ta yi. Shin wai gwamnati ita ba ta da kayan aikin da waɗannan 'yan Ke da su kuma in suka zo suka illan nan, babu wani wanda zai ce ga kalar su. Shin gwamnati sai ta sa ido? Wai gwamnati aikin mi take yi? Wa'annan Hilani sun yi ƙarfin gwamnati ne? Ɗan jarida, sun yi ƙarfin gwamnati? Ka gaya man, sun yi ƙarfin ta? Wai mi take nihi? Mi take so da mu? Sai an kare mu, ba mu da kowa, ba mu da komi, shi kaɗai muka aje. Duk yawancin mu mamatan shi ba mu da iyaye, daga mu sai ƴaƴan mu. Ƴaƴan mu su ne jigon mu. An zo an raba mu da gatan mu. Wai gwamnati ya take so ta yi da mu? Dan Allah, dan Allah, Buhari ya ce wani abu akan wannan al'amari. Ni ba da ɗaukar alhakin 'yan sanda. 'Yan sanda za su yi da su mutum akalla 30, 20, kowane zo da bindiga da makami, ɗan sanda ya zai da shi? Duk wanda ya ɗauki alhakin ɗan sanda ma da gangan, ba a ba su kayan da ya kamata su yi abin da za su yi ba. A taimaka mu. Mutanen nan ba mu san su ba, mu san daga inda suke ba, kuma ba wani abu ya masu ba. Wallahi tallahi mijin mu ba azzalimi bane, kowa ya sani, ba macuci bane ba. Duk wanda zai ba da shaida shi zai ba da shaida ta gari. Dan Allah, dan Annabi, ɗan jarida, wa aka ban mu? Mu an ɗauke mu gata, yanzu Allah shi ne gatan mu. Ƴaƴan mu 22, ba wanda aka yi ma aure sai mutum ɗaya. Ƴan mata murtu ta gare mu. Dan Allah, dan Annabi, a taimaka mu. Wannan ta'addanci a kawo ƙarshen shi. Ita kaɗai za ta iya yi da wa'annan mutane, kuma ta gwada ta kasa, ta gwada ba ta iyawa. Ya 'yan sanda za su yi da su ƙananan ƙwari? Dan Allah, dan Annabi, ɗan jarida, a taimaka mu.